Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allansa, kashi na 30. Haka ta fito ta wayan ce ta shiga kicin, ta ringa kallon Ahmad da ke waya har lokacin. Sallamar da aka yi a waje sa Ahmad ajiye waya yi waje, inda ita kuma ta yi saurin fitowa daga kicin. Hannunta na rawa ta kwafi lambar da aka yi saving da LOML, ma'ana love of my life, ta koma kicin da sauranta. Sai da ta gama girkinta wuraren magariba ta shirya ta tafi asibiti. Sai da aiki suka ɗan rage mata, da daddare ta keɓe, ta kira budurwa Ahmad, da ta girgiza ta ta kuma tsorata ta. Bata manta ba, yawancin 'yan matansa da take kira in kashe wayar suke yi, amma ita wannan da alama ta fita bala'i ma. Tsintakanta ta da nadamar kiran da ta mata. Dan sai da ta kira ta gano kamar ta soka wa kanta wuƙa ne. Ahmad zai iya sakinta akan kiran da ta yi wannan yarinyar da ta rantse sai ta aure shi. Da a ce ta san kuɗinsa take ci ba aurensa za ta yi ba, da bata kira ta ba. Bata manta ba akan nan ya fara mata saki ɗaya, ila kan wannan yarinyar ya mata saki biyu. Haka ta kwana cikin tsananin damuwa tana tunanin abin da za ta yi. Ko da ta tashi washe gari kasa komawa gidanta ta yi, ta nufi gidansa Ahmad. Don gogo ce kawai za ta iya taimakon ta. Idan har ta je gida ta san za ta haɗu da Ahmad, da ta san dole matsi na ne budurwarsa ta kira sa ta faɗa masa akan ta kira ta. Gogo ganin da yawa Hindu da sassafe ido a kumbure ya sa ta sakin salati ta hau tambayar ta lafiya. Hindu ko cikin kuka ta wuce mata budurwar Ahmad ce ta kira ta ta zage ta. Ta rama. To tana tsoron zuwa gida don ta san Ahmad zai iya dukan ta ko ya sake ta. Cikin kuka ta ci gaba da magana tana, "Gogo, kake bashi ya sake ni, don akan wata budurwarsa ya fara sake na." Gogo na ƙoƙarin magana sai ga kiran Ahmad a wayar Hindu. Hindu ta saki ihu tana, "Gogo, kin ga yana kira na ko? Dan Allah ki kira shi ki masa magana." "Kar ki damu, daga wayan da Jimmy zai ce miki." Gogo ta ce. Hindu ta daga wayar cikin faduwar gaba ta sa a handsfree. Ahmad bai iya baccin kirki ba saboda kin daga wayarsa da Amal ta yi. Ya cika yayi fam yana jiran dawowar Hindu. Don Allah kaɗai ya san irin dukan da zai yi mata. Ya saka ta kuma a mota su je gidansa Amal ɗin. Tun da asuba ya zo ya zauna a falo yana jiran shigowarta. Dan ya san idan aikin da ta yi da sassafe take dawowa. Sai dai har ƙarfe 8 bai ga ta shigo gidan ba. Inda hakan ya saka ya hau kiranta a waya. Ko da ta ɗauka a fusace fara magana yana, "Ai na kika tsaya ne tun ɗazu baki dawo ba?" "Gogo ce ta kira ni akan na zo na same ta." "Oh, wajen gogo kika je ki kamun kafa da ita saboda kin san me kika aikata ko? To na rantsi da Allah sai dai a tsine min. Idan har baki dawo gidan nan kin je gidan su budurwa ta kin bata hakurin zagin da kika mata ba. Wallahi tallahi sai na sake ki. Saki biyu, kin ji na rantsi miki da Allah. Ni kuma idan ka sake ta wallahi tallahi ba zan taɓa saka maka albarka a auren da za ka yi ba. Ba da yawuna za ka yi auren ba." Gogo ta ce da ta fusge wayar daga hannun Hindin don a handsfree ta sa wayar. Ahmad kasa magana yi saboda wani abu da ya tokare masa a wuya. Kamar wanda ake ingizawa ya miƙe ya ɗauko makullin motarsa. Bai zame ko ina ba sai gidansu. A haukace yake tuƙin daransa a bala'in ɓace yake. Durin motarsa da Hindu ta je ya saka ta kwasa da gudu ta shige ɗakin Gogo. Da a falo suke zaune. Gogo ta haɗe rai. Har Ahmad ɗin ya shigo ba ko sallama. Ya saka wayarsa a rikodin don yana ganin wannan kaɗai ne hanyar da zai samu Amal ta yadda da maganarsa. Zama ya fara magana cikin tsananin ɓacin rai yana, "Gogo, me suka yake so ki kina tauye ni? Me suka yake min haka? Ba na son Hindu, ke ma kin sani, saboda ninki biyayya na karɓa aurenta. Ban taɓa jin daɗin zama da ita ba. Ina zaune da ita ne kawai saboda ke. Gogo, ban san me suka ba kya son farin ciki na ba. Na nemi auren Nana, Hindu ta shiga ta fita ta raba ni da ita. Ni ma ina so na auri wacce zuciyata take muradi ko so ɗaya ne. Yanzu na samu wata, Hindu ta kira ta ta ci mutuncinta. Ta ce mata karuwa. Ta rantse da Allah akan ba za ta aure ni ba saboda zagin da Hindu ta mata. A gaskiya gogo, a wannan gabar ba zan iya ba. A cikin biyu dole a yi ɗaya. Allah ko ta zo mu tafi ta bata haƙuri ko na bata takardarta. Na yadda na haƙura da auren Amal ɗin, amma wallahi ba zan zauna da Hindu ba idan har na rasa Amal. Hindu ta ce ita ce ta kira ta ta zage ta. Akan me kuma za ta je har gida ta bata haƙuri? Wannan ai wulaƙanta matarka kake so kai akan budurwarka. Wani irin kallo kake so a yi ma? Dole sai ka nuna duniya cewa baka son Hindu ka aure ta? Yarinyar nan ban san me ta maka ka tsane ta ba. Ta yasa ka ci mutuncin matarka ka ce ta je ta ba budurwa haƙuri? Ahmad, ina aka taɓa haka? Wallahi tallahi ƙarya take yi. Ita ce ta kira ta ta zage ta ta ci mata mutunci. Kuma dai menene, wallahi ba za ta je ta ba ta haƙuri ba. Idan kuma ka sake ta ban yafe maka ba. Idan har ita budurwar taka tana da hankali, ta yaya za ta so ka wulaƙanta matarka a kanta? Me yarinyar ta maka da ta cancanci haka daga wajenka? Yanzu dai gogo Hindu ba za ta ba ta haƙuri ba kenan. Gaskiya ba za ta bayar ba." Ahmad miƙewa ya rai a bala'in ɓaci ya bar gidan a fusace. Hindu ka ta fito daga ɗakin jikin da duk a sanyaye. Tana, "Gogo, ko dai na kira ta na ba ta haƙuri ne, wallahi yanzu a kaina zai huce ɓacin ransa." "Kar ki kira, share shi." Ahmad.
Ido ya zuba wa ƙofar gidansa Amal har lokacin ransa a bala'in ɓace yake. Daga gidansa gidansa Amal ɗin ya taho. Ya kira ta a waya akan yana hanya zuwa gidan nasu. Dan zai faɗa mata yadda suka yi da mahaifiyarsa. Zai kuma kunna mata rikodin ɗin ta ji. Idan kuma har ta yadda ba ta nemi rabuwa da shi, ba shi da zaɓin da ya wuce sakin Hindu ya bar ƙasar gabaki ɗaya. Amal fuska a bala'in haɗe ta fito. Ko gaishe shi ba ta yi ba, da ta ga shi kaɗai ne ya zo, ta saci kallon inda Nimra ke laɓe. Ahmad ko ya ciro waya sai ya kunna rikodin ɗin maganarsa da Gogo. Sai da Amal ta gama ji ya fara magana yana, ta san idan ta haɗa da mahaifiyata ban isa na ƙetare umarninta ba. Kin ji yadda muka yi da mahaifiyata, Amal. Murmushi Amal ta yi tana, na ji yadda kuka yi, kuma ba zan so ka bijirewa mahaifiyarka a kaina ba. Kar ka damu, na baka dama ka turo manyan naka. Zan aure ka kuma a kurkusa nake so a yi auren. Kallon Amal kawai yake yi cikin tsananin mamaki, dan bai kawo za ta ce ya turo manyansa ba. Lura da yadda ta fusata jiya. Amal kuwa ganin ya ƙura mata ido ya saka ta ɗan saki murmushi, dan ba wai wani son shi take yi ba, kawai za ta aure shi ne saboda yadda yake santa. Dan Aliyu ita ce ma take ɗan manne masa. Ta yadda da maganar Mami da ta ce idan ma ta aure shi wahala za ta sha, tunda ta fi son shi. Amma idan ta aure Ahmad zai yi kamar zai bauta mata ne saboda san da yake mata. Bayan nan kuma ko dan Hindi da ta kira ta da karuwa, za ta nuna mata aikin karuwa. Dan Allah da gaske yake yi? Kai ta gyaɗa masa. Ahmad ko ya washe baki yana, na gode Amal, insha Allah ba za ki nadama aure na ba. Amal bata ce masa komai ba, ta ce masa za ta shiga ciki. Ji take kamar ta ce masa ya tura mata rikodin ɗin saboda ta kunna wa Nimra da ta kasa bacci jiya. Ta kasa yadda da Ahmad ba san Hindi yake ba. Dan sai labarta mata yadda Ahmad yake son Hindi take yi. Haddin da ya bi su Kaduna saboda ya rarrashe ta. Ita dai duk bata yadda da Nimra ba. Ita ma Nimra ta dage ƙarya Ahmad yake yi, mayaudari ne shi. Sai ta ga Hindin ta zo za ta yadda da shi. Sai ta ga Hindin ta zo za ta yadda. Shi ya saka tana fitowa ta biyo ta talaɓe a bakin ƙofa don ta ko za ta ga Hindin. Ba ta so Ahmad ya zargi komai, shi ya saka kawai ba za ta ce ya tura mata rikodin ɗin ba. Ta kunna Nimra ta ji da kunnenta. Dan ba ta jin har zai iya haɗa baki da mahaifiyarsa su zuba irin wannan maganar don kawai ta yadda da shi. Nimra. Tsaki ta ja ta koma ciki. A lokacin da ta ga Ahmad ba da Hindi ya zo ba, dama ta san ƙarya ne, ba ta yadda zai kawo Hindu ya ta ba wa Amal haƙuri ba. Jiya ko rantsawa ba ta yi ba saboda matsawa kanta da ta yi da tunani. A yanzu ta gano Hindu ba komai take faɗa mata ba, akwai ɓoye-ɓoyen da take mata. Dan san bata taɓa nuna mata bayan Nana da Ahmad ya so yana da wata budurwa ba. Dan daga kiran da ta yi wa Amal jiya, da alama ta san da zaman ma Amal ɗin. Tunda har kiran da ta yi don ta mata wani. Ita tana nan komai sai ta kwashe ta faɗa mata. Ashe ita akwai ɓoye-ɓoyen da take mata? San bata taɓa kawo yadda take faɗa Ahmad na tsoronta zai iya kallon wata mace ba. Shigo Amal ɗakin ya katse mata tunanin da take. Kafin ma Amal ta yi magana ta fara magana tana, wallahi Ahmad ɗin maƙaryaci ne Amal. Ni na san bayan da ma ya isa ya ce Hindu ta zo ta baki haƙuri. Allah ke da fuska biyu ne da shi. Yanda yake nunawa yana son ki wallahi haka yake nuna mata so. Amma saboda shi ɗin maƙaryaci ne, wai ya zo yana ce miki baya son ta. Bayan ita ma zuwa yake ya ce mata ba zai taɓa iya kula wata macen ba. Murmushi Amal ta saki tana, wallahi ƙarya take miki. Baya son ta. Na faji maganar da ya da mahaifiyarsa a kanta. Maganar maman Ihsan ɗin nan da kika bani labari wallahi gaske ne. Ubanta yake ci, ke kuma take zuba miki ƙarya kike yadda. Ni na san ba za ki yadda ba. Shi ya saka na so a ce ya tura min rikodin ɗin maganar da suka yi da mahaifiyarsa ki ji. Tiryan tiryan Amal ta kwashe duk maganar da ta ji sun yi da dalilin da ya saka bai zo da Hindin ba. Nimra ta ja tsaki tana, ki namiji fa munafiki ne wallahi. Idan har dan ya aure ki ne ba abin da ba zai yi ba. Na yadda Hindu akwai abubuwan da take ɓoye min. Dan a kullum nuna min take yi Ahmad ba zai iya kallon wata macen ba. Ashe ƙarya take min. Amma ni na san Ahmad na son ta, ƙarya yake miki. To ai shikenan. Idan na aure shi ai sai na tabbatar da yana son ta ko baya son ta. Dan ni na san ba yadda za idan kawai ya aure ne je haɗa baki da wata su yi magana har yi recording. Nimra wani irin kallo ta mata tana, wai da gaske ke auren shi zaki yi? Ƙwarai kuwa. Me zai hana na auren sa? Ai wallahi sai wannan Hindin ta ga aikin karuwanci. Ba dai ni ta ce wa karuwa ba? Ai sai na nuna mata cikakkiyar karuwa ce ni. Nimra girgiza kanta ta fara yi tana, a'a Amal. Ba zan yadda ki aure Ahmad ba. Wannan ai cin amana ne. Ƙawata ce fa Hindin. Ta ya zan yadda ki aure shi? Au, dan tana ƙawai ki zan ki auren shi? Wai ta ya za ki aure shi? Wani kallo yake so ta ringa yi min? Haba Amal. Idan ba za ki aure Aliyu ba a cikin maneman ki ki samu wani. Ko Hindin ma ba ƙawata bace wallahi Ahmad ba mutum na gari ba ne da za ki aure shi. Dan na fahimci mai yaudari ne shi maƙaryaci. Amal miƙewa ta tana, wallahi sai na aure shi. Ba dai nuna miki take mijinta bai sai ya ƙara aure ba? Har a gaban ki ta kira ni ta ƙare min zagi jiya? Alamar ta san cewa mijinta na sona, amma duk bata taɓa faɗa miki ba? Ai.
Aiki ma ki fuska a baki san mijinta na suna ba. Ki kawo ido kawai ki zuba mana. Inda bata faɗa miki komai ba, ke ma ki zuba mata ido, kar ki gaya mata komai. Kuma ke ma daga wannan abin ya ci ke ma ki san cewa tana miki ɓoye ɓoye. Ke kina kwasa komai naki ki faɗa mata, ita kuma tana ɓoye miki abu. Tana zubga miki ƙarya. Ai wallahi sai na bawa matan nan mamaki. Ni ma yanzu zan rage faɗa mata abubuwan da ya shafe ni. Kawai dai bana so ki aure shi ne, wallahi bana so. Ko lokacin da ya nemi na Ahmad din, wallahi sai da ne wa na wuƙa wuƙa ta rabu da shi. Ashe ni 'yar iska za ta dawo ta aure wa miji. Dan Allah Amal, kar ki aure Ahmad. Amal miƙewa tai tana, a satin nan zai turo manyansa, ki daina wahalar da kanki. Jiya ai kina zaune take lafta min zagi. To idan kawai ta zage kike so ki aure shi? A'a, dan yana so na shi yasa zan aure shi. Ai da kika ga yana son ki haka yake gwada wa Hindu so. Wallahi munafiki ne, kar ki aure shi Amal. Amal waje tai tana sai ta aure shi. Ni ku ta bi ta har falo dan ji ta ba za ta iya bari Amal ta aure Ahmad ba. Sai dai ko da ta sake wa Amal magana, wani mugun kallo mami ta mata. Da ta yi haɗin kauri tana share kayan shayin da Ahmad ya siyo musu. Tana, ai ko zaki mutu wallahi sai ta aure shi. Ke ki ce yar banza. Dan kawai tana kawai ki zaki ce ka Amal ta aure shi? Ai ban ga ubin da zai hana ta aure shi ba. Wallahi aure babu fashi. Ƙawata ce mami, wannan za ta ga kamar har da haɗin baki na ta aure shi. Allah ya sa ita ce ta haife shi. Ki wani ubun me ma kika zo yi a gidan nan ne? Dan Allah je ki, saka mayafin ki zo ki tafi. Baƙaƙen maganganun da mami ta ringa mata ya saka ko karyawa bata iya yi ba. Ta bar gidan a fusace ta koma gida dan ta koma aikin rana. Zuba ido kawai take ta ga ko Hindun za ta kira ta. Har ga Allah sai take jin kamar Hindun bata san yaudarar ta Ahmad yake yi ba. San ba za ta so Amal ta aure shi ba. Duk da yanzu ta gane Hindu ba komai take faɗa mata ba. Ila ma duk maganar da take mata akan Ahmad ɗin rabi ƙarya ne. Kawai takan shiga kokonto idan ta tuna irin texts ɗin da Hindun ke nuna mata da yadda Ahmad ɗin ke kalamance ta. Tashin hankalin da Jamilu ya jefa ta ya sa biyo Hindun da ya Kaduna ya bata haƙuri, har da kyautar kuɗi bai tsaya mata a rai ba. Kawai yanzu ta san maza kusan dukkansu munafukai ne. Tunda ita ma Jamil ba san da bai nuna mata ba, amma a ƙarshe ya ci amanarta. Ashe shi ma Ahmad ɗin amanar Hindun zai ci. Duk da ta ga alamar ita Hindun ta sani. Wanda yadda take nuna mata tana da zuciya, ba za ta ɗauki iskanci ba. Ta ɗauka idan ta sani ko zama da Ahmad ɗin ba za ta iya yi ba. Ita dai ba za ta nuna mata komai ba, za ta dai iya ƙoƙarinta wajen ganin Amal ba ta aure shi ba. Hindu. Aiki da ta yi mahaifiya Ahmad har ta mata wanki, don ta san ba don ita baiwa Ahmad da sai ya sake ta. Gogo ko sai binta take da kallo, tana jin daɗin yadda Hindu ke iya ƙoƙarinta wajen kyautata mata. Ta san da kyar Ahmad ya samu mace irinta, ba ta san har me yasa baya ƙaunata ba. Sai da ta gama aikin, ta shigo madaidaicin falon nata, suka saka wa juna murmushi, ta mata sannu. Hindu ta zauna tare da tankwashi kafarta tana yawa gogo. Aikin aikatu, duk da ina hana ki. Na ce ki zo ki tafi gida haka ko dan su Abrar, na ga kamar sun kusa dawowa ko? Gogo, tsoron zuwa gida nake yi, wallahi gani nake idan na je sai ya huce a kaina. Ba abin da ya isa yi miki, zan kira shi na sake masa gargaɗi. Yau gogo, gobe za mu je Kaduna da 'yan gidanmu. Za mu je gaisuwa wani kawunmu ne da ya rasu. Na ce na faɗa miki kar Ahmad ya hana na zo, amma gani nake saboda na ɓata masa rai zai iya hana ni. Ai mutuwa ta kori komai, bai sai yana ki zuwa Kaduna ba. Allah ya ji kansa da rahama. Shi ma ina addu'a Allah ya sa ya gane irin baiwar da Allah ya mishi na samun ki a matsayin mata. A wannan zamanin kafin ya sami irin ki sai an tona. Ni ban san me yake damun shi ba. Allah ya shirye shi. Bari na kira shi a waya. Daga nan gogo ta ɗauki ƙaramar wayarta ta kira layin Ahmad, yana gab da katsewa ya ɗaga. Gogo ta fara masa magana, kar ya sake ko ya tsaya nuna wa Hindu. Tana nan za ta dawo gida. Kuma gobe za ta je Kaduna gaisuwa, kar ya hana ta. Ni mai ruwana da ita, ai zaman kanta take a gidan nan. Ta taɓa cewa za ta yi abu ni na hana ta ne? Ai ko birnin sun za ta je ba abin da ya shafe ni. Dan yara ne ma zan iya mata magana. To na ga ta sallama wa maƙota su. Kuma ni yanzu so nake yi masu dawo wajenki da zama. Idan na yi aure sai na kwashe su na kai wa amaryata. Ahmad, ba za ka shiga hankalinka ba ko? Gogo jiki take ci, da wallahi na daɗe da sakinta. Ni in ta je ma in ta ga dama kar ta dawo. Gogo zagin Ahmad ta hauyi, Ahmad bai ce mata komai ba, har sai da gogo ta kashe wayarta. Hindu da ke jin duk yadda suke, ta yi kalar tausayi har da ƙwallonta. Gogo ta bata haƙuri akan kar ta damu, ita ta san Ahmad sai yayi nadama wulaƙancin da yake mata. Da haka Hindu ta baro gidan gogo. Ko da ta iso gida bata samu Ahmad a gidan ba. Haka ta samu ta shirya kayanta a cikin ƙaramin akwati. Dan kwana 2 suka yi da Muktar akan za ta yi. Ji take yi ta matuƙar matsuwa su haɗu. Tana abincin dare ta shige ɗaki da su Abrar. Ta kulle ƙofar ɗakinta.
Don bata yadda Ahmad ba zai shigo ɗakin ta ya mata tijara ba. Sai da ta kwanta ta nemo Nimra a waya, don tana so ta ji halin da ake ciki ta wajenta. Nimra ko tana ɗagawa inda ta fara magana tana, "Ƙawata, na duba ki baki a online, ya kike?" "Lafiya lau, aiki nake wallahi." "Aiki kuma? Ko yau ke ce da girki ne?" "Mm, ba ni ce da girki ba." "Mm. Ki ce na wajen wannan jakar." "Ai ko yana can." "Gaskiya ƙawata, na ga ƙoƙarin ki. Kin san Allah? Ba zan iya ba. Na kasa yadda 'yar aikin ki zo ita ce kuke raba girki da ita. Ya neme ta ya zo ya neme ki." "To ya za a yi ƙawata? Namijin kenan. Wai kina nufin kin haƙura kenan? Ba za ki ci gaba da masa tijara ba? Ko zai sake ta?" "Tijarar me zan yi? Ai shi yaga zai iya. Ke ma idan ta kama ai haka za ki zauna. Ke dai kin ji daɗin ki, ba ruwan Ahmad da 'yan mata balle ki sa rai za a miki kishiya." "Shi ɗan banza da zai min kishiya? Ni da na faɗa miki bai isa kallon wata ba wallahi. Tabɗi jam, ya ma gwada ya gani." "Gaskiya ki 'yar baiwa ce. Allah ya sa kar ya baki mamaki kamar yadda Jamila ya bani." "Ha ba ƙawata. Ke ma aiki kika so? Ai ni bai isa ba wallahi. Wai ya batun haɗa kun da kika ce za a yi?" "Ban sani ba fa, sai ya dawo dai zan ji." "Ni dai shawara zan baki. Wallahi ki dage har sai ya haɗa ku zama gida ɗaya." "Haka za a yi, sai ya haɗa mu ai. Ni yau sai na ga kina amsa min wani iri kamar ba kya so." "Kaina ke ciwo fa." "Ayya, sannu to. Allah ya sauke. Bari to mai magana zuwa gobe." Daga haka Hindu ta kashe wayarta. Nimra ta zuba wayarta ido cikin mamakin Hindu da bata nuna mata Ahmad na da budurwa ba. Ashe da tsawon lokacin da ta ɗauka da Hindu tana mata ɓoye-ɓoye, ba komai take faɗa mata ba. A da ta yi niyyar dagewa wajen hana Amal auren Ahmad ɗin. Amma a yanzu bari ta zuba ido ta ga za ta iya ɓoye mata auren da zai yi. Nana. Shiru ta yi, zuciyarta cike da baƙin cikin faɗan da Inna ta rufe ta da shi. Kin yanzu dan baki da hankali magana zaki wa mahaifiyarsa dan ya ce zai haɗa ku gida ɗaya? Fitar tsakaninki da mijinki biyayya ne. Ko ina ya ce zai ajiye ki masa biyayya. Ke baki san biyayyar da zaki masa ne zai sa ki ƙara samun waje a zuciyarsa ba? Yanzu banda na kira ki da yanzu kin tafka wannan rashin hankalin. Ai kuma mahaifiyarsa sai ta ga rashin hankalinki ko da bata nuna miki ba. Gogo, wallahi matarsa ce ta saka ya haɗa mu dan ta kuntata min, ba wai dan ra'ayinsa ba. Ai ko ita ce na ce miki naki biyayya ne, kar ki sake ki shiga harkar ta. Ko me za ta yi kin dai ji na gaya miki. To inna. Allah ya kawo da fitina. Amin. Nan ta ce ciki ciki don har ga Allah ba hakan ta so ba. Dan Hajimi da ya bar gidan bai iya gane mata ba. Sai masa kawai ta yi bata jin daɗi. Yana fita ta fara ƙoƙarin kiran mahaifiyar Jamil, sai ga kiran inna a wayarta. Sai da suka gaisa take faɗa mata ƙannenta za su zo an jima. Za ta ba su saƙo su kawo mata. A nan ita kuma ta buɗe baki ta faɗa mata halin da ake ciki, na haɗa su gida ɗaya da Jamil ke sanyi. Da kiran da take so ta yi wa mahaifiyar Jamil akan maganar. A nan inda ta rufe ta da faɗa. Tunanin irin zaman da za ta yi da Nimra kawai take yi, don ta san za ta takura ne sosai a zaman nasu. Duk da ta ƙudiri niyya ba za ta taɓa yadda ta taka ta ba. Gidanta kawai take ƙarewa kallo da tunanin yanzu haka za ta bar gidanta a haɗe ta da Nimra? Jamil. Ko da ya tashi daga wajen aiki gidan Nimra ya wuce, don ya san ta dawo daga wajen aiki yanzu. So yake kawai su zauna lafiya da ita, a yanzu san baya son abin da zai ɗaga masa hankali. Sai dai ko da ya je iya gaisuwa kawai ya iya samu a wajenta. Daga nan bata wani saki mishi fuska ba. Bai wani tsaya bi ta kanta ba, dan ya gane Nimra rigima ce kawai take so, shi kan ba zai na biye mata ba. Miƙewa ya yi mata sallama, ya yi tafiyarsa. Nimra. Har yanzu wani azababben kishi ke ɗawainiya da ita. Dan da ta dawo daga wajen aiki ta tuna yau ba ita ce da girki ba, wani irin haushin Jamil ta ji ya rufe ta. Haka ta zauna kamar mayya, zuciyarta cike da baƙin ciki da tunani. Ile na can wajen Nana ya miƙe ƙafa, kamar yadda ta same shi shekaran jiya. Kallon TV kawai take, amma ba wani fahimtar fim ɗin take ba. Ko da Jamilu ya shigo sai ta kasa sakan masa fuska, har sai da ya gama kama kamansa ya tafi. Ganin da ita kaɗai a gidan ya saka ta ji komai ya ishe ta. Wajen 11 ta shiga ɗaki ta kwanta, sai juyi take yi ta ma kasa baccin. Jamil kawai take hararowa tare da Nana. Tashi ta yi zaune ta jawo wayarta ta kunna, dan ta ɗanyi chatin ko zai ɗebe mata kewa. Tana hawa wasu ta ga Anas ya mata magana. Shifta manta ma da ta ce za ta yi blocking ɗinsa. Message ɗin da ya jera mata ya saka ta buɗe kamar jiran ta yake yi. Ya hau jera mata message ɗin kalaman soyayya. Reply ta ya yi masa akan bashi da hankali ne bai san tana da aure ba. Ya wuce mata ya sani. Shi ne ta taimaka masa ko iya kula shi ne ta ringa yi ta chatin. Allah ne ya jarabce shi da mugun santa ko bacci baya iya yi. Ni mai sai ta tsinci kanta da kasa blocking ɗinsa. Ta kuma tsinci maganarsa da ɗan yi mata sanyi a zuciya. Duk da ba wani reply mai daɗi take masa ba, amma ya ɗebe mata kewa sosai.
Hindu. Da sassafe ta shirya su Abrar don gidan Gogo za ta kai su kafin ta wuce Kaduna. Don makociyar ta Asiya ba ta nan, ita ma bikin za ta tafi garinsu. Ƙabila ce tana da matuƙar kirki sosai don yaran da makaranta ɗaya suke da su Abrar. Sai su Abrar suka zama kamar 'yan gidan don sun fi jin daɗin ma zama a wajenta saboda wasannin da suke da yaran. Jiya kwana suka yi suna chatting da Muktar, ta matuƙar matsuwa ta ganta a garin Kaduna. Jiya tana jin motsin Ahmad a ɗakinsa, ta san tunda bai zo ɗakin ta ya mata rashin mutunci ba, ba zai bata kanta ba. Har ta shirya su Abrar, ita ma ta shirya ta fito, bata ji motsin Ahmad da take kyauta zaton yana cikin ɗakinsa ba. Nafif da ya kai ta ne ya jira ta a waje, ta shiga suka gaisa da Gogo. Gogo ta ce ta miƙa mata gaisuwa. Har tana cewa ta haɗa ta da mahaifiyarta su gaisa. Hindi ta ce mata to. Ko da ta fito har ta sha Napep ya kai ta, ta biya kuɗin gaban gaba ɗaya don jiya 100,000 Muktar ya tura mata. A faɗa sauyi kamata ya a ce flight za ta hau ta zo. A yanzu Muktar ya fara mata sabo da kama manyan kuɗi. A yanzu za ta so ta shirya da kyau yadda zai ji daɗin ta sosai. Haɗin gyaran jiki take so ta yi kafin su haɗu da Muktar ɗin. Don har kayan gyaran da ta siya wa Nana da ta ɗiba a ciki, duk ta kwankwaɗe jiya. Ko da ta isa Kaduna, hotel ɗin da ya ce ta kama musu ta zarce, don ya ce mata sai da daddare zai iso. A wajen receptionist ɗin ta karɓi makullin ɗakin da ya kama musu. San ba za ta so magangancin bari ‘yan uwanta da ke Kaduna su san ta zo ba. Daga ɗakin da ya kama, ta san ba ƙaramin kuɗi ya kama ɗakin ba. Inda sai da ta huta ta yi sallah a zahar, ta ci abinci ta shirya, ta nufi salon ɗin Afinti Queens, da ta sa cousin ɗinta Humaira ta turo mata address ɗinsu. Don tun lokacin da suka zo bikinta, ta ga irin gyaran da ƙunshin da suka mata. Ta sha alwashin inda ta dawo Kaduna sai ta je ita ma an yi mata. Ko a yanzu ƙarya ta yi wa Humaira akan wata ƙawarta ce ta zo Kaduna take son a yi mata kitso da ƙunshi. Inda ita kuma ta turo mata. So take ta ƙara kama Muktar inda zai saka mata bakin aljihu tunda Ahmad ya jingine ta ya maida ita ƙarfi. Za ta saka wa Muktar jiki su more juna cikin sirri. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.